Hakim. Gado a tsarin shari'a. Za mu buɗe shafi na 44, matashiya ta 10, wato bafa shaƙiƙi. In yanwa ba su manta ba, muna bayani ne akan wato magada. A magadan muna yin bayani akan magada mata maza. Muka ce akwai magada guda 15 da suke yin gado, amma kuma kowanne in mun faɗi yana yin gado, sai a faɗi yaushe yake yin gada, yaushe ne baya yin gada. To za mu tashi na 10, ice baffa shaƙiƙi. Waye baffa shaƙiƙi? Shine wanda ya haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifin mamaci. Uwa ɗaya, baffa shaƙiƙi shine suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifin mamaci, mana ba da mamaci ba, da mahaifin mamaci, shine baffa shaƙiƙi. Ko kakansa, ko kuma kakansa shaƙiƙi, mana da kakansa da kakansa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shi ma duk baffa ne shaƙiƙi. Sai dai kamar da sani a ilimin gado, shine wanda suka hada uba ɗaya uwa ɗaya da mamaci, to shine gaba kuma don suka hada uwa ɗaya uba ɗaya da kakan mamaci. Wanda shi wanda suka hada uba ɗaya uwa ɗaya da mamaci, ƴaƴansa ma sun za su hana gado ga wanda suka hada kaka ɗaya da mamaci. An gane ko kakansa zuwa abin da ya yi sama, amma ta ɓangaren maza, mana uban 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 uba sun hada kakansu ɗaya, ka gane ko kanin kakansa ne ko kuma kanin babansa ne, inda ta maza ne, to shine baffa shaƙiƙi. Da yana yin gado da asibci idan mamaci bai barwa ba. Ina yin gado da asibci, ma'ana me da asibci? Ana ba shi ragowar dukiya. Yaushe ke yin gado? Mamaci bai bar ɗa ba, amma mamaci ya bar ɗa kenan baffa baya gado. Ko ɗan ɗa, an gane ko, komai nisansa, ɗan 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 ɗa, to baffa zai gado ba. Uba haka nan, idan yana da uba ba zai yi gado ba. Ko uban uba, in akwai kaka, shi ma ba zai yi gado ba. Idan akwai kaka, to wan uba ko kanin uba ba zai mai ba, ba zai gado ba. Dattijo ya hana shi. Eh, dama ai saboda uban, saboda ai kakan ne ma isa sami kusanci da shi. To haka uban uba shi ma komai nisansa, uban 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 uba yi sama, to kanin uba ko wan uba, in akwai uban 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 uba ba zai gado ba. Domin dama ne muku bayani, sama ƙasa, ƙasan mamaci da saman mamaci tana ta fi ƙarfi akan gefen me mamaci, komai nisansa. Haka nan ɗan uwa shaƙiƙi, in akwai ɗan uwa shaƙiƙi, baffa baya gado. Ko ɗan uwa li'abbi, hakan shan baffa baya gado. Ko ƴaƴansu, ɗan baffa shaƙiƙi yana nan, ɗan baffa ba zai gado ba. Ɗan ɗan uwa li'abbi, ɗan ɗan uwa li'abbi, ko da ɗan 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 uwa ne, shi ma wannan baffa ba zai yi gado ba, saboda gefen, wato gefen uban mamaci ya fi gefen kakan mamaci. Hakan nan ba sa yin gado idan ‘yar uwa ta zama mai gado da asibci. Kun san ɗan uwa shaƙiƙiya ko li'abbiya, akwai wani hali guda ɗaya da take yin gado da asibci ita kaɗai. To in a irin wannan matsalar ne, to shi ma nan baffa ba zai gado ba. Shi wani lokaci ne? Yayin da za ta yi gado tare da ɗiya ko ɗiyar ɗa. Kun ba da misali akan wannan. To bayan an gama bayanin waɗanda in suna nan baffa ba zai gado ba, baffa shaƙiƙi, sai ka ce yana yin gado da asibci a kowane hali. Bayan an ba wa masu gado da farari rabansu, su ne da suwa yake yin gado? Shine ɗiya. Ya mutu ya bar ɗiya, ai ce ko biyu ko uku, to nan kaga sai zai ina sauraron dukiya. Eh, ko kuma ɗiyar ɗa, Ita ma diyar ɗa ko ɗaya ce ko bice ko da yawa ne, sai ya saurara in yi ragowa a bashi, yana iya gado a wannan lokacin. Ko uwa ko kaka, in ce uwar uwa da uwar uba, ko ɗayan ma'aurata shine miji ko mata, su ma in da su ne sai ya tsaya abin da aka ba su sai a bashi ragowa. Ko yar uwa shaqiqiya da dan da ko yar uwa shaqiqiya da li'abiya, aka yar uwa shaqiqiya da uwa li'abiya, idan ba gado za su da asibci ba irin wancan wanda aka faɗa ko inda za su gado da farali ne, to dan washi a bafa shaqiqi sai ya dakata, in yayi raguwa sai su bashi. Haka na dan uwa li ummi ko yar uwa li ummiya, haka dan uwa li ummi baya hana mai baffa gado, domin shi me da shi farali ne da shi. Amma dan uwa shaqiqi da dan uwa li abi yana hana baffa yin gado, saboda me? Saboda me gado suke da asibci, gado suke yi da asibci. To amma dan uwa li ummi baya hana baffa shaqiqi gado, domin shi gado yake da me? Da farali. Eh, kamar da mata suke gado da farali, shi ma kake gado da farali, domin kusancinsa da mamaci mace ce, shi sa ke yin gado irin na mata. An gane ko? Yawwa. Baffa shaƙiƙi, to shi kuma baffa shaƙiƙi nan yana hana wani gado. Baffa shaƙiƙi yana shamiki baffa li'abi. Idan a cikin wanda mamaci ya bari akwai baffansa shaƙiƙi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinsa, akwai baffansa li'abbi wanda uba ɗaya suke da mahaifinsa, to baffa shaƙiƙi ya hana baffa li'abbi gado. Yawa. Da 'ya'yan baffanni, haka nan baffa ya hana 'ya'yan baffanni. Da ma'yancin bawa, ma'ana wanda ya yanta bawa yana yin gado, amma idan akwai baffa ba zai yi ba. Baffa na kusa yana shamiki baffa na nesa. An gane ko? Sai ce goggo. Yawwa, nan yana ɗaya daga cikin wurin da namiji yake gado, mace ba ta gado. Mutum ne ya rasu ya bar abin nan ya bar wan babansa da yar babansa, ko kanin babansa da kanwar babansa. To nan namiji ne zai gado, mace ba ta me? Ba ta gado. Yana ɗaya daga cikin guraren da mace ta yi daidai da namiji a wajen kusanci da mamaci, amma ta ba ta gado. Wanda ƙarin bayani zai zo, saboda shi namiji a nan asubi ne, ita kuma ba asuba ba ce ba. Duk wanda ko ba asubi ba, to sai nassi ya ce zai yi gado. Amma domin shi ko gadon asubi nassi ne ya faɗa, ya faɗe su. To dole ita ko wanda ko ba asubi ba, to sai hadisi ko aya ta faɗa zai gado. Kaga ita goggo, sai da manzo za mu fara hadisi ma nan gaba mai yiwa, sai da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi istihara ya roki Allah game da ƴar uwar uba da ƴar uwar uwa, za su gado ko ba za su gado ba. Jibril su iso kai ce ba za su gado ba. Hadisi ne ingantacce. To sai ce goggo ƴar uwar uba ba ta yin gado. Dan kada wani ya ce an ce baffa, ya ce ah to ai mace ma za ta. To a nan ina da gurin da aka samu bambanci. Shi za ka ce mata 10 ne suke gado, maza kuma 15. To wannan ina daga cikin bambancin da aka samu. Amma ita ana gadarta. Me ita ana gadarta? Idan yar mahaifinka ta rasu kana da rai, za ka yi me? Za ka gaje ta. Amma idan kai ne ka rasu, ba za ta me ba? Ba ta gaje ka ba. Kamar abin da ce, kamar uwar uwa ce. Idan ka rasu, mahaifiyar mahaifiyarka tana nan, in ba mahaifiyar za ta me? Za ta gaje ka. Amma idan in ita ce ta rasu, kakan mamaci wadda ta haifi mahaifiyarsa, in ta rasu shi ba zai gaje ta ba, amma ita za ta yi me? Za ta gaje shi. To shi ma kamar gwaggo kenan. Ta kuma gwaggo ba za ta gaje ka ba, amma za ka gaji gwaggo. An gane ko? Haka nan baffa ummi baya gado. Dan uwa ummi ne yake gado, amma baffa ummi baya gado. Me yasa baffa ummi baya gado? Baya daga cikin asaba, baya daga cikin dangin namiji, baya cikin asaba. An gane ko? Amma dan uwa ummi me yasa shi ke yin gado? Nasu ya zo. Eh, nasu wahayi, nasu ya zo. An gane ko? To baffa ummi me ya hada ko wani ai wannan da Babana da shi da babana uwarsu ɗaya, ta ce ba zai gado ba. Uwarsu ɗaya ba zai gado ba, domin kakanni ba su haɗa ku ba. Shi ne karatun jini na kakanni na maza bai haɗa ku ba. To baffa ummi baya gado, baffa shaƙiƙi ne ko li'abbi, yawa baya gado. To wani ce to san zai gado ba, sai ce suna cikin zawul arhami. Zawul arhami ma'ana ƴan uwa wanda ba sa gado. In gaga sun yi gado sai dai in babu magada din, to kowa sai ya hau matsayin wanda da shi yake kusanci da mamaci. An gane ko? Sai ya ce sai na 11, baffa li'abbi shine wanda ya hada uba ɗaya kadai da mahaifin mamaci ko kakan mamaci zuwa abin da ya yi sama ta ɓangaren maza. Yana gado da asibci idan mamaci bai bar ɗaya daga cikin waɗannan ba: ɗa, ɗan ɗa komai nisansa, uba, uban uba komai nisansa, ɗan uwa shaƙiƙi ko li'abbi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi ko li'abbi komai nisansu, baffa shaƙiƙi. Sannan baffa shaƙiƙi yana hana shi kenan. Sannan ƴar uwa shaƙiƙiya ko li'abbiya idan za ta yi gado tare da ɗiya ko ɗiyar ɗa, tuna ma ba zai gado ba domin ita za ta yi asibiti. Yana yin gado da asibiti a kowane hali bayan an ba wa masu gado da farali rabansu, su ne ɗiya, ɗiyar ɗa, uwa, kaka, uwar uwa da uwar uba, ɗayan ma'aurata miji ko mata, yar uwa shaƙiƙiya ko li'abbiya, ɗan uwa da ummi ko yar uwa da ummiya. Idan gado bai ragowa ba, ba shi da komai kenan. Baffa li'abbi yana shamake ƴaƴan baffa shaƙiƙi. Kaji kuma baffa li'abbi yana hana ƴaƴan baffa shaƙiƙi, kamar yadda ɗan uwa li'abbi yake hana ƴaƴan ɗan uwa shaƙiƙi gado. An gane ya abu a nesa da wanda ya yanta bawa. Na 12, ɗan baffa shaƙiƙi shine ɗan wanda ya yi uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifin mamaci ko ɗan kakan mamaci, komai nisansa, amma ta ɓangaren mai maza, domin shine su ne asubai kenan, shine mawali kenan. Wali kulli ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabu. Kuma inda ta ɓangaren maza ce, yana yin gado da asibci idan mamaci bai bar ɗaya daga cikin waɗannan makusanta ba, ɗa ko ɗan ɗa ko da yayi nesa, uba ko uban uba ko da yayi nisa, ɗan uwa shaƙiƙi ko ɗan ko li'abbi ko da yayi nisa, baffa shaƙiƙi ko li'abbi, sannan ‘yar uwa shaƙiƙiya ko li'abbiya idan za ta yi asibci saboda haɗuwarta da ɗiya ko ɗiyar ɗa. Zai yi gado da asibci a kowane hali bayan an bawa masu gado da farali rabansu, kamar a sami ɗiya ko ɗiyar ɗa ko uwa ko uwar uwa ko uwar uba ko uwar uba, ɗayan ma'aurata miji ko mata, ‘yar uwa shaƙiƙiya, an gane, ‘yar uwa da abiya, ɗan uwa da ummi, ‘yar uwa da ummi. Idan wani abu bai yi saura, bai idan wani abu ya yi saura sai ya gaje shi. Idan kuwa babu kowa, sai shi kadai zai gaje dukiyar gaba ɗaya. Ɗan baffa shaƙiƙi yana shamake ɗan baffa li'abbi, kaji ko? Da baffannin uban mamaci, wato baffannin uban mamaci shine ƴan uwan kaka kenan, shaƙiƙai ne ko da abbai ne, da mayancin bawa wanda ya yanta bawa. Shi na 13, ɗan baffa li'abbi shine ɗan wanda suka haɗa uba ɗaya kaɗai da mahaifin mamaci komai nisansa, matuƙar ta ɓangaren maza ne. Yana yin gado da asibci idan mamaci bai bar ɗaya daga waɗannan makusanta ba. A bisa ake maimaita wannan saboda na yi wannan ne maimaicin, saboda idan mutum ya ga me ya kusancinsa da wanda ya rasu kaza ne, to yana dubawa sai ya karanto sai ga zai gado ko ba zai gado ba. Shi sa galibi ake na maimaita din. A matuƙar ta ɓangaren maza ne, yana yin gado da asibci idan mamaci bai bar ɗaya daga waɗannan makusanta ba, ɗa ko ɗan ɗa zuwa abin da ya yi ƙasa da haka, uba ko uba ko uban uba zuwa abin da ya yi sama da haka, ɗan uwa shaƙiƙi ko li'abi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi ko li'abi.
Zuwa abin da ya yi ƙasa da haka. Baffa shaƙiƙi, baffa shaƙiƙi ko li'abbi, ɗan baffa shaƙiƙi da kuma ɗan baffa shaƙiƙi. Sannan ‘'yar uwa shaƙiƙiya ko li'abbiya a halin da take gado da asibci saboda haɗuwarta da ɗiya ko ɗiyar ɗa a gado. To in aka samu wani ɗaya daga ciki, ba zai gado ba. Idan babu ɗaya cikin waɗannan waɗanda aka lissafa, to ɗan baffa li'abbi shine mai gado da asibci. Idan babu masu farali, sai ya gaje dukiyar gaba ɗaya. Idan kuwa akwai masu gado da farali, sai a ba su rabonsu, ragowa sai ya gaje. Idan kuma masu farali sun cinye dukiya, shikenan. Masu gado da farali su 10 ne: ɗiya, ɗiyar ɗa, uwa, uwar uwa, uwar uba, ‘'yar uwa shaƙiƙiya ko li'abiya, ɗan uwa da ummi, ‘'yar uwa da ummiya, ɗayan ma'aurata, miji ko mata. To shine suka yi shi. Ɗan baffa li'abbi yana hana shi kuma ɗan baffa li'abbi wa yake hana gado? Yana hana baffannin uba. Wato baffannin uba ma'ana shine wato ɗan uwan kaka kenan, ɗan uwan kaka da uban gidan yantaccen bawa ko baiwa, yana hana su gado, wanda ake kira maulal a'la. Sai na 14 a cikin masu gado, miji kenan. Miji shine wanda yake da igiyar alaƙar aure tsakaninsa da wacce ta rasu, yake da igiyar aure tsakaninsa da wacce ta rasu. Yawwa, miji baya hana kowa yin gado, haka nan babu wanda yake hana shi yin gado. Shikenan, ba za a cije shi waje cizo ba. Yawwa, yana yin gado da farali a halayensa na yin gado guda biyu. Ina yin gado a hali guda biyu, kuma duk da farali ne. A yana gadon faralin nusufi, rabin dukiya, idan matar ba ta da tsatso, ɗa ko ɗiya ko ɗan ɗa ko ɗiyar ɗa, ko mai nisansa, kuma ɗan nan da shi ne ko da wani ne. Dan kada ta mutu a ce tana da dace, ai dan ba na ba ne ba, ai dan ba kai ne abin izina ba, ita ce me abin izina. Kuma ko da namiji ne ko mace, ɗaya ne ko biyu ne, ko da kuma jikarta ce, ma'ana ‘yar ɗanta, ‘yar ɗanta ko ɗan ɗanta, inda tana da shi to ba za ta gado ba. To in dai akwai shi, to in dai babu shi to zai ci rabin dukiya. Ba hali na biyu, yana gadon fararin rubu'i, 1/4 daga cikin huɗu, idan matar tana da tsatso na ɗa ko ɗiya ko ɗan ɗa ko ɗiyar ɗa da zuwa abin da ya ƙasa. Tsatson nata da wannan mijin ta same shi ko da waninsa ne, an gane, duk ɗaya ne, babu bambanci. Ku ji wani karatu, ko da ɗan ko ɗiyar ba ta hanyar aure aka same su ba. Ma'ana ita matar da ya aura tana da wani ɗa wanda ta same shi a yawanta, ba a ma san ya aka sami ɗan ba. To in dai ɗan nan yana nan, to ya hana shi karɓar mai yawwa. Dan haka ce ai ɗan zina baya gado, sai a ce yana gadon uwarsa. Ɗan zina baya yana gadon mahaifiyarsa. To tun da zai gaji mahaifiyarsa, zai yi illa kuwa ga duk wanda zai gaji mahaifiyarsa, kamar yadda ɗa na sunna zai yi illa wajen gadon mahaifiyarsa, haka ɗan zina zai gadon mahaifiyarsa. A gane wannan karatun. Ka san wani ba in yana da in ba shi da karatu, ba shi da fiqhu, sai ce ina ai ka san da na aure ai ba a san ubansa ba. Eh, ko ba a san shi ba, eh, ko ba a san shi ba, yayi maka illa, sai dai a baka 1/4. Sai na 15, shine na ƙarshe, uban gidan yantaccen bawa ko baiwa, ma'ana wanda yake ya yanta bawa ko ya yanta baiwa, to sai bawan nan ya mutu ba shi da mai gado, ko kuma ga mai gada amma duk masu farani ba cinye dukiya ba, to shi sai a ba shi ragowa. Haka nan shi yanta wannan baiwar, to shine yake cewa ubangidan yantaccen bawa ko baiwa ana kiransa da maulal a'la, maulal a'la. Shi kuma bawa ana kiransa maulal asfal. Shine wanda ya yanta bawa ko baiwa ta kowace hanya 'Yanta wata zamo to kowace hanya haka kuɗin fi sabilillahi ya yanta ta, an gane ko? Ko a'a, kafara ce ta rantsuwa ko ta zihari ko ta ya kashe wani abu kuskure, wani mana wani laifi a shari'a sai ya yanta ta, ta wannan yayi. Ko a'a, bawan da ya ce a rubuta mun fansa, ya rubuta mun fansa, ya je ya aiki ya biya kansa ya fanshi kansa, ko to ta hanya ce ko ta wace hanya. Yau shi ne wanda ya yanta bawa ko ya baiwa ta kowace hanya yanta wata zamo. Mayancin bawa baya gado sai mamaci ba shi da kowa cikin masu yin gado da asibiti, sai babu kowa cikin masu gado da asibiti. Ma'ana in yana da dangi na namiji wanda mace ba ta raba ba, inda yana nan to ka san ba zai yi gado ba. Idan kuwa masu gado da farali ne, ma'ana ba su bai, sai an ba wa kowa rabansa. Idan wani abu ya yi ragowa sai a ba wa mayancin bawa. Idan uban gidan bawa baya nan, danginsa suna tsayawa a matsayinsa. Nan nasa su tsaya, suna tsayawa ne. Danginwa suna tsayawa a matsayinsa. Ma'ana shi gashi asansa bawa ne, ya rasu ba masu gadansa. To ina uban gidansa, shi ma ai ya rasu. Sai shi ina ƴaƴansa, ƴaƴan wanda ya yanta shi ga suna, to su za su yi gada. Ko kuma ina ƴan uwansa, a ce ai ga wan wanda ya yanta shi, to shi kenan sai ka karɓi dukiya. An gane? Sai danginsa su tsaya a matsayinsa. Idan babu su sai ubangidan ma'yancin bawa ya tsaya. Idan babu su sai ubangidan ma'yancin bawa ya tsaya a matsayinsa. An wance wannan? Ma'ana ina wannan asansa bawa ne, ba shi da magada. Ina wanda yake ya yanta shi, shi ma ya mutu. To ta ce ai shi ma wanda ya yanta shi ma da asansa bawa ne, ga wanda ya yanta shi, to wancan sai ya gaje dukiya. An gane ko? An gane ko? Wanda ya yanta ya yanta abin nan, ma'ana wanda ya maka baiwa, to tunda baya nan, to ga wanda shi ma ya masa baiwa, sai ya tsallako. Ka gani? Wannan idan ba ubansa ne a yantawa, kuma shi kakansa ne a yantawa. To shi ne ke cewa idan babu su, amma shi babu me, sai shi wanda ya taɗin babu shi, kuma babu ‘yan uwansa. In yana da ‘yan uwa, to wancan ba zai tsallako ba. Idan babu su, sai ubangidan ma'yancin bawa ya tsaya a matsayinsa, ubangidan wanda ya yanta bawa. Idan babu su kuma dukiya ta yi ragowa, to sai a yi arraddu. Sai a yi arraddu. Me arraddu? Shi wannan bawan ya mutu, asalinsa bawa ne, da ya mutu ya bar ‘yan wasu shaƙiƙiya, an ba ta rabin dukiya, ko ya bar yarsa, an ba ta rabin dukiya. Ta ce to ina wanda ya yanta shi? Ai baya nan. Ina ƴan uwansa? Ai ba sa nan. Shi wanda ya tashi daman can ɗani ɗani, to shi a'a, shi ma wani ya yanta shi ɗin bawa ne. A ce ina wanda ya yanta shi ɗin? Shi ma babu. Ya ce wannan dukiya sai a mayarwa da wa ƴar nan, shi ne ka ce an raddu ko shaƙiƙiya nan ba. Idan babu magada masu farali, idan babu magada masu farali, sai a bawa ƴan uwan mamaci. To amma da bawan kuma ya rasu, ba wanda asansa bawa ne aka yanta sai ya rasu, to shi ba shi ma da mai gane faralin ma da za a yi ma an raddu. Wanda ya yanta shi baya ne, waye baya ne, to ya za a yi? To sai a bawa ƴan uwan mamaci da ake kira su saboda arhami. Sai ce to shi wannan bawa asalin ba ne, ba shi da ƴan uwa? Eh, sai ce akwai wani jikan kanwarsa, jikan kanwarsa, sai a ji a nemo shi, sai a bashi. An gane ko? Sai a ce akwai jikan kanwarsa, sai a nemo shi. Ko a ce akwai wani abin nan, akwai wani wanda yake a ɗan uwan mahaifiyarsa, an san shi, haka ba zai gado ba ko? To zo da arhamin ne, to sai a nemo shi. Idan ba, ko kuma baitul mali, shi kuma akai baitul mali. Dukan waɗannan mutane 15 da aka ambata suna yin gado da asibiti, su gaji dukiya gaba ɗaya, banda mutum biyu a cikin 15 ɗin nan. Duk suna gado da asibiti, mutum biyu ne ba sa gado da asibiti. Wane ne? Miji baya gado da asibiti, ko a bashi rabin dukiya ko a bashi 1/4.
Da ɗan uwa ummi shi ma baya gado da asibci. Idan shi kaɗai ne zai gado, a ba shi 1 bisa 6. Idan suna da yawa, a ba su 1 bisa 4. Su ba sa yin asibci. Masu gado da faradi ne kaɗai. To alhamdulillah mun.